Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 17. Haka kawai tunda ya fara magana take jin hawa yana zubo mata da bata ma yi ƙoƙarin goge su ba. Tunda ta ji suna tunkuɗe ɗeniya da juna wajen fitowa, ta san bata isa ta tsaye da su ba. Yanzu ma ba zan daina ba. Allah ya sani in shine alkhairinki. Na san kuna tsoro na, kuna ganin kamar ba za ku iya tunkara ta da kowace magana ba. Hindu, wayata kawai zaki kira idan kina buƙata ta. Kina ji na? Kar halina ya taɓa nisanta ki da neman taimako na idan har kina buƙatar haka. Bai jira amsa ta bai fice daga ɗakin, saboda baya son kukan da take. Gaba ɗaya sai ta ji maganganun shi sun karya mata zuciya. Tana so ya yarda da zaɓinta. Tana so ya yarda ta yi hankali da za ta san abin da ya kamace ta da akasinsa. Ta jima tana kuka kafin ta je ta wanko fuskarta. Tana dawowa ta ga wayarta ta yi haske. Ɗauka ta ta duba, ta ga baba ne ya mata text. Ranar Juma'a ko Asabar, sai su zaɓi ɗaya, ki sanar da ni. Murmushi tai, zuciyarta na samun nutsuwa. Ita ma text ɗin ta tura Hamza. Baba ya ce Juma'a ko Asabar. Dan ya matsa mata da maganar har faɗa suka yi, ta ce mishi baban ya ce a dakata tukunna. Ki faɗa musu, Hindu, ki faɗa musu ba zan iya rabuwa da ke ba, gara ma su bani dama in turo. Shi ne abin da ya faɗa mata. Ya ƙi kwantar da hankalinsa, duk da take ƙoƙarin ganin ta kwantar mishi da shi. Yau baccin da zan yi daban ne, ya da mata da shi yana ɗora da zan kira ki. Suna Kano ta ranar Alhamis, yau Litinin kwanan su 4, sosai ta yi kewar shi, duk video call ɗin da suke yi, duk kuma aikin da yake yi sai ya mata koda text ne. Haka ta wuna a ɗaki, dama karatun jarabawa take, Hamza ya ce kar ta bashi kunya. Mutane biyu kenan a rayuwarta da ba ta so su ga gazawa ta fannin karatu, shi da baba. Ba su ƙara waya da shi ba ko magana har dare. Dan da ta fita ta ga irin kallon da anti take binta da shi, ta rufa kanta asiri ta zamanta a ɗaki. Abincin dare ma Asma ce ta zubo musu. Yayin da na ganin ita anti ta bi maganar Zaid ne ba tare da ko Hamzan ta gani ba. Balle ta bashi dama ya nuna mata yadda suke ƙaunar junansu. Kuma ba haka ba ne. Kamar yadda Zaid yake jin Hamza ya ƙi kwanta mishi, haka ita ma antin. Sai dai tana addu'a sosai akan magana. Gajiya ta yanke hukuncin leƙa WhatsApp ɗinta ta gaya ake ciki, ko group ɗin aji ne ma ta shiga. Ba za ta rasa abin da zai sa ta dariya ba, don shafta su ba ta ƙarewa sam. Haka suke fama kullum. Status ta dinga shiga, ta ga Hamza ya saka minti 1 da ya wuce. Ba sosai yake saka status ba, yana iya sati ma bai saka ba. Idan ya sa ma ba zai wuce zane ba, ko hotonsu shi da Fodiyo. Buɗewa ta yi, ta ci karo da hoton Abdulhafiz da Nabila. Tana sanye da alkyabba, shi kuma manyan kaya, kan shi naɗe da rawani. Sun yi mata kyau na gaske, haranta tana son ganin fuskar Nabila ga baki ɗaya. Yanzu ma idanuwanta kawai take iya gani. Wedding bells, Hamza ya rubuta, yana saka yin da tambayar bikin ya matso ne? Kafin ta yi gaba tana sake ganin wani hoton. Saraki na Fulani, Allah ya kai mu lokacin. Sai take jin kamar ta janyo Juma'a ko Asabar. Ta sa ranar za ta fara duba ta kasancewar irin haka a tata rayuwa. Sauran hotunan ta gama gani da suka yi mata matuƙar kyau kafin ta ga Hamza ya amsa ta. Eh, saura kwana 30. Sun sa ina jin kamar a ce mu ne. Murmushi Hindu tai, kafin ta amsa sai sake faɗin na ce ma Abdulhafiz sai mun fi yin kyau, yana mun musu. Sosai ta murmusa yanzu. Ya so sa mata inda yake mata kaikayi. Tunda suka fara magana aure ta gane Hamza na da burin biki daidai ita. Ka ƙyale shi, za mu bashi mamaki insha Allah. Ta amsa. Allah ya sa alkhairi. Ka ce ina mishi fatan alkhairi. Ta fara rubutu. Kiran shi ya shigo, ta ɗaga ta kara a kunne. Ga Abdulhafiz ɗin ki faɗa mishi da kanki. Hamza ya faɗi. Kafin ta numfasa ta ji sallamarsa da ta amsa a kunyace. Ina wuni? Ya aiki? Ta faɗi murya can ƙasa. Alhamdulillah, ya makaranta? Amsa shi tai da mun gode wa Allah. Allah ya sa alkhairi ya kai mu lokacin lafiya. Bata taɓa tunanin murya za ta yi mata kwarjini irin haka ba, sai yanzu da ta ji ta Abdulhafiz. Kuma a cikinta za ka fahimci nutsuwa da ke tattare da shi. Amin summa amin, na gode. Allah ya kai mu naku. Ga Hamza. Tana jin murya Hamza ta ce ban shirya ba kawai ka miƙa mishi wayar? Ya yi dariya. Wai me yasa Abdulhafiz yake wa mutane kwarjini haka? Wannan karan ita ta yi dariya.
Yaushe za ka dawo? Za ta iya rantsewa gidan shi ya ɗaga mata kafin ya amsa. Ba wani na, sai yau? Ba kina yi kamar ni kaɗai nake kewarki ba? Rantsa idanu tai tana sake buɗe su. Ta tsokalo wa kanta rikici. Yi haƙuri, ina kewarka Allah. Yaushe za ka dawo? Sauka da muryaye. Ban sani ba fa. Kin ga bikin Abdulhafiz ba a saka da yawa ba. Idan mun dawo ma za mu fara hidimar tafiya Gombe ne. Gara mu rage aiki sosai sosai. Gobe dai zan yi magana da Abba. Sanda zan dawo insha Allah muna ƙirga kwanakin bikinmu. Murmushi tai. Allah ya kai mu. Yanzu zan ƙara wasu satukan ban ganka ba? Ta yi magana kewar shi na danne ta, kamar ta yi fuka-fukai ta je Kano ta gan shi. Za ki ganni har ma ki gaji idan na dawo insha Allah. Idan biki bacci ba za mu ƙara yin magana. Yanzu za mu fita da su Abdulhafiz. Kai ta jinjina mishi tana sauke waya daga kunnenta, ta ga 9:30. A da lafiya, ka kula da kanka. Ka ce Fodiyo ya kula min da kai. Tana jin dariyar shi ta cikin wayar kafin ya kashe. Yanzu ta saba da yanayin yadda Hamza yake ƙare wayoyin shi. Baya jiran sallama, da ya gama faɗa abin da zai faɗa zai kashe. Sauke waya tai tana murmushi. Instagram ta hau don ta san yau za ta ga masoya. Tana hawa shafin Abdulhafiz ɗin ta fara gani. Ta kuwa ci karo da hotunan da ya ɗora. Na Nabila ɗin, an saka shi a baƙi da fari, da alkyabba a jikinta, da alamu a zaune take. Ta ɗaga hannunta ta kare rabin fuskarta da shi. Allah ya bani aron rayuwa mai tsayi a tare da ke Fulani. Ban taɓa tunanin kwanaki 30 za su yi min yawa har haka ba. Yayin ta ji zuciyarta ta cika fam, kamar ta sace Abdulhafiz ɗin haka take ji. Wani irin burge ta irin soyayyarsu take. Amma ko da wasa, har yanzu Hamza bai taɓa saka hotonta ba. Kwanaki ya saka na Mansi a abi ɗin shi ta bi ta cire. Ta jira ya mata magana su yi tashin hankali, sai bai ce mata komai ba. Ranta ya matuƙar ɓaci. Har yanzu idan ta tuna tana jiranta ya ƙara ɓaci. Musamman idan ta zo ta ga Abdulhafiz ɗin yadda suke gurzar soyayya shi da Nabila. Ta tabbatar ita take ƙara musu yawan mabiya a Instagram. Hota tai tana koma shafin Nabila. Hotuna biyu ne ma ta saka, wani jiya, wani kuma yau. Na jiyan ta fara dubawa. Abdulhafiz ne zaune cikin mota, da murmushin nan har dimple ɗinsa ya fito sosai. Bacci ya ƙaurace wa idanuna. Ina jiran wayewar garin da za ta kusanta ni da zama taka. Buɗe comment section tai, ta lalubo na Abdulhafiz, don ta san dole ne zai yi magana. Soyayya ki alkhairi ce jikar Shehu. Tashi zaune Hindu tai, tana tunanin yadda za a isa fara wannan soyayya ita da Hamza. Hoto na biyu ta shiga, ita da Abdulhafiz ɗin ne a wani falo. Tana zaune akan kujera, ya tsaya daga bayanta, ya ɗaga yatsunsa guda biyu yana dariya. Saraki, kawai ta rubuta sai hoton zuciya. Shi ma kuma da hoton zuciya ya bata amsa. Ko da bata saka komai ba, yanayin hoton zai faɗa maka kalaman da basu rubutu ba. Sai take jin kewar Hamza na danne ta fiye da kullum. Twitter ɗin shi ta je, tana kai dama. Ta ga Mansi ta yi tagging ɗin shi a wani abu da yaren Fulatanci. Tsaki ta ja, ta duba DM ɗin shi, tana ganin saƙon Mansin. Na kira baka ɗauka ba, ina kewarka sosai. Wannan karan tsakin da Hindu ta ja, sai da Asma da ke kwance kunnuwanta manne da earpiece ta zare ɗaya ta jiyo tana kallon Hindun. Ba da ke nake ba, Hindu ta faɗi. Asma ta mai da earpiece ɗin, don dama MP ce. Ta saka karatun Alƙur'ani tana bi, don ya fi mata sauri wajen riƙewa, kafin lokacin da za su bayar da hadda ya zo, sai ta ga har ta ci ƙarfin karatun. Wawuya kawai. Mata sai ka ce mayya? Hindu ta sake faɗi ƙasa-ƙasa kafin ta goge saƙon. Yanzu haka take mata, idan dai za ta ga saƙonta sai ta goge. Idan ta yi unfollowing da blocking da Hamza ya hau yake sake following ya buɗe ta. Sai ta ƙyale shi. Saƙo ne idan ba ya riga ta hawa ba sai dai su yi waya. Gaba ɗaya Mansi ta gama ɓata mata rai. Tana cikin farin cikinta. Da ta sani ta tsaya ta ci gaba da kallon soyayyar su Abdulhafiz don ya fi mata. Addu'a tai tana juya kwanciyarta. Ta ja man Hamza. Ba za ta jira shi ya dawo ba. Baccinta ta yi mai cike da mafarkin bikinsu da Hamza. Ba su dawo Kaduna ba sai satin bikin Abdulhafiz. Washe gari za su wuce Gombe. Shi yasa suna isowa ya fara sauka a gida don ya ga Anna. Ruwa kawai ya watsa, ya ci abinci ya bar gidan. Sallah magariba ma a hanya ya tsaya yi. Inda kawai yake son gani, har wani iri yake ji saboda kewata. Ranar da yawa Anna magana ta, tambayar farko da ta yi mishi shine, ‘yar gidan wace ce ita ɗin? Dan ba ta son ya ɗauko yarinyar da za ta saka mishi ido a abin da yake yi. Yarinyar da kuɗin shi zai zame mata abin alfahari. Ta fi son yarinyar da zai ɗauko mata a matsayin surika.
Kuɗi ya zama dalili aƙalla na biyu na auren shi. Hakan zai rage mata tsoron za a shiga tsakaninta da ɗanta. Duk bayanin da Hamza ya mata, kasa samun nutsuwa ta yi. Har sai da Abba ya tabbatar mata da cewar yarinyar 'yar mutunci ce, kuma suna da tasu wadata daidai misali. Auta ce ma ta tare shi da tambayoyi sai da ya zage ta. Yana son su. Allah ne shaida, zai yi komai saboda ƙannen shi. Su ne dalilin farko na saka shi jajircewa wajen ganin ya samu kuɗi. Saboda baya so su sha irin wahalar da ya sha. Yana so komai ya zo musu da sauƙi. Amma ba zai ɗauki su sa ido akan abin da ya zama huruminsa ba ne. Ko hotonta da Auta ta ce nuna mata haka, ya ce mata, "Me zaki da shi? Saurin me kike?" Dan murmushi Auta tai. "Kawai zan ganta ne, ko ta dace da kai." Girar shi ya ɗaga mata duka biyun yana ɗaure fuska. "Kina so ki bani kunya ne, Auta? Kina so ki zama irin ƙannan mijin nan da suke kushe zaɓin yayyinsu ne ko me? Ni ban san abin da ya dace da ni ba sai kin taya ni? Ba na so. Kina ji na? Za mu yi faɗa da ke sosai idan kika fara wannan halin." Ko Anna da ta dinga mishi tambayoyi akan Hindu, dole ce ta saka shi amsawa. Anna ce babu yadda zai yi da ita. Amma ya tsane yadda ake magana akan dangin miji. Baya son yadda suke yanke wa yaran mutane hukunci ba tare da sun ba su damar nuna asalin halayyarsu ba. Sai ka ji daga ganin hoto ana faɗin ga idanta na a tsaye, da ganin wannan yarinya fitsararriya ce. Sai an je lahira an saka su a layi su fara kamar masu ciwon asma. Babu wata ƙwaƙwarar shaida sai su ta yanke ma yaran mutane hukunci. Ba tun yanzu ba, ya sa a ran shi soyayya da yake wa auta ba za ta sa ya ba su fuska da za su raina mishi yarinyar da duk zai ka a matsayin mata ba. Ko ya take kuwa. Idan har ya ce ita ce zaɓin shi, dole ne su girmama hakan. Da Abba ya nemi zaɓin shi akan ko wata nawa ya kamata a saka, haka ya ce a tambayi Anna dama. Ita kuma ta ce wata 3 ko 2, don ta ƙagu ta ga Hamzan ya nutsu waje ɗaya. Wata 3 kuwa aka saka, ana daidaita shi da na Kadi. Sosai Hamza ya nutsu akan ƙarasa ginin shi. Da suka tafi Kano ma, Abdullah ya bari akan komai, tunda ba tare da shi aka je ba. Kuma ginin yana tafiya kamar yadda ya tsara abin shi, tare kuma da kuɗaɗen da suke ajiye a bankin shi. Tun da aka saka ranar, kullum cikin maganar yadda bikin zai kasance suke, daga shi har Hindin. Dan biki yake so a yi na kece raini. Tunda har ya yanke hukuncin yin auren, kowa zai shaida ya yi aure. Wani numfashi ya sauke da ya fakin ɗin motar a cikin gidan su Hindin. Ya kira wayarta yana faɗa mata ya iso. Kafin ta ƙaraso ya fito daga cikin mota. Tana ajiye kujerar da ta ɗauko musu, ta je ya riƙe hannunta. Kafin ta yi wani yunƙuri ya riƙe ta a jikinsa yana sauke numfashi. "Na yi kewarki." Kwacewa ta jikinta na ɓari. Sai ware mishi idanuwa take har ya ja kujera ya zauna. Sai da ya sake kama hannunta yana zaune da ita. Gani take kamar wani ya gansu. Ga wa'azin da Kadi ta turo mata shekaran jiya kan 'yan mata da samarin da suke wannan 'yan rungume-rungumen zamanin kafin aure. Sai ta ji kamar dan ita da Hamza aka yi wa'azin. Ko da hannunta ne sai ya riƙe duk yadda za ta nuna mishi ba ta so. Dan da aka saka ranar su kuma ta kanta alƙawarin dama ba zai sake taɓa ta ba. Bale da ta ji yadda albarka aure dai take zizarewa tun kafin a yi shi. Ga tarin rashin yadda da ke biyo bayan auren. Banda zunubin da idan ba tuba suka yi ba, sahihin tuba irin wanda ta dinga yi kafin ya dawo. Yanzu nan cikin wasu 'yan daƙiƙai sai ya kwance mata hannun agogo ya dawo baya. Ta yi niyyar har sai ta zama mallakinsa, in ya so duk wani riƙo da zai mata ya zama na cike yake da lada. Ban san sau nawa kake so in faɗa maka cewar ka daina taɓa ni ba, amma ka ƙi ji. Kana ta zubar mana da albarka auren. Numfashi Hamza ya sauke. Da ta san yadda yake kokawa da kanshi a duk rana, da bata ce mishi haka ba. Da ta san irin matan da ya bi a Kano, don idan ya zo kar ya riƙe ta, da bata ga gajen haƙurin shi ba. Ita ce mace ta farko da ya kasa controlling ɗin kansa a kanta. Ba na so in yi faɗa da ke ni dai, na yi kewarki da yawa. Ya faɗi yana gyara zaman shi, haɗi da zuba mata idanuwan shi. Hakan ya sa ta ɗan yi murmushi. Ita ma ba ta son yin faɗan da shi. Ni ma na yi kewarka ai. Dan taɓe mata baki tana ganin yadda yanayin shi ya ƙara mata kyau. Ba wani, saura kwana 72 a ɗaura mana aure. Hindu ta yi dariya. Kai ko? Ta faɗi, hakan ya sa shi daƙuna fuska. Ke biki damu ba, shi yasa ba kya lissafawa. Ni kam da na damu kin ga ina ƙirgawa ai. Ya ƙarasa magana yana saka hannu a aljihun shi ya zare wani zobe da ya siya. Azurfa ya so ya siya, Fodiyo ya ce ya siya mata gwal zai fi duk wani tarkacen tsaraba da zai mata. Dan ƙawar Fodiyo ɗin ma suka kira suka shiga kasuwa tare, 110,000 wanda ya siya. Ba dan ba shi da halin siya mata wanda ya fi shi ba, kawai sauran sun mishi girma ne sosai. Wannan ɗin ya fi mishi kyau sosai. In an tashi haɗa lefe sai ya saka mata wani a ciki.
Hanna ma ta ce mishi za a saka. Hannunta ya kamo. Kafin ta yi magana ta ga ya kama yatsanta na biyu yana zira mata zobe. Kasa mishi magana ta yi. Ta ware idanunta ganin yadda zoben yake ɗaukan ido a cikin hasken lantarkin da ke gauraye a gidan. Ban san me zan siyo miki ba. Ya furta yana ɗago hannunta ya kalli zoben a jikin yatsunta. Kar ki cire, na san ƙarami ne. Zan sama miki wanda ya fi shi girma. Kallon shi ta yi, wata irin soyayya na cika mata zuciya fam. Kama a hankali ta zare hannunta daga cikin nashi. Ta ɗago da yatsun. Gyara zoben zama tai, tana ɗan ƙara matse shi don mai adjust ne. Ya zauna mata ɗas kamar dan hannunta aka yi. Ban san me zan ce ba. Ta furta don godiya ta yi kaɗan. Ki ce kina so na. Ya furta yana sake riƙe hannunta. Ina son ka. Ta faɗi, tana saka shi ɗan damtse hannun nata da yake riƙe da shi. Bai fito daga zuciyarki ba. Ta yi murmushi, ni na faɗa maka haka? Ya jinjina kai. Ni ne na ji a muryarki. Ki sake faɗa min. Ya fito daga zuciyarki kamar yadda nake faɗa miki. Numfashi yadda ta sauke. Ina son ka. Murmushi ya sumbaci hannun nata haɗi da miƙewa. Ya tabbatar wayar shi da ya bari su Fodiyo sun mishi kira ya fi 10, tunda akwai abubuwan da za su yi kafin gobe su wuce Gombe. Ina za ka je? Ta buƙata tana shagwaɓe mishi fuska. Kin gani ko? In riƙe kiki ce na yi laifi bayan ke kike ƙara min sanki. Hamza ya faɗi yana kallonta. Murmushin da ta yana saka shi sauke numfashi. Su Fodiyo suna jira na, za mu yi abubuwa da yawa. Zan kira ki, don Allah ki yi haƙuri. Da na dawo za ki samu lokaci na. Kai kawai Hindu ta ɗaga mishi, ya miƙa mata hannun shi. Doye da zuciyarta take mata ihu, sai da ta miƙa mishi nata hannun, ya taimaka mata ta miƙe. Ki kula min da kanki, ina son ki da yawa. Kin san hakan ko? Kai ta ɗaga mishi, ya sumbaci hannunta kafin ya saki, ya zagaya ya shiga motar shi. Kujerun ta haɗa waje ɗaya tana jan su gefe, kafin ta wuce gida. Sai da safe za ta nuna ma Anti zoben, don ta san yanzu tana wajen baba. Za ta yi faɗa, ta ce duk irin wannan gara ya bari sai ya aure ta. Amma abu ne da ko an samu matsala za a iya mai da shi, tunda ba siyarwa za ta yi ba. Ta san anti za ta bar mata abinta. Wayar ma da Hamza ya sake mata, anti ta fara faɗa. Zai da kansa ya ce a ƙyale mata wayar. Idan biya ne ma Allah ya rufe asiri za a iya biyan shi. Haka ta yi zaune tana ta kallon hannunta. Sai da ta hau WhatsApp don ta faɗa mishi yadda ta ji daɗin kyauta. Tana lalubo lambar shi, zuciyarta ta yi tsalle. Ware idanuwa ta tana buɗe profile ɗin shi. Ba gizo idanunta suke mata ba, hotonta ne a difin Hamza. A karo na farko da ya saka hotonta. Da sauri ta wuce Twitter ɗin shi ta ga ya saka hotonta a header, amma bai saka a avi ɗin shi ba. Kwanciya tai kafin shauƙi ya sa ta narke. Ita kaɗai take murmushi. Ta kasa daina kallon kanta a header ɗin shi na Twitter. Ta tabbatar Mansi za ta yi kwanan baƙin ciki yau. Tsohuwar mai tallan goro, yau za a kwana ana juyi. Ta furta a ranta. Tana jin kamar ta ga Mansi ɗin ta faɗa mata yadda Hamza ya mata nisa har abada. Yadda Hamza nata ne ita kaɗai. Ba kuma za ta raba shi da kowace mace ba. Sai dai su kalla daga nesa su bar mata abinta. Ta ɗauka lokacin zai mata tsayi. Kalaman Abdulhafiz da Nabila bayan saka ranar ya tsaya mata a kai daram. Amma sai ta sha mamaki. Dan lokaci bai taɓa yi mata gudu irin wannan karan ba. Ko dan jarabawa da suka yi da kuma gumurjin project ɗin ƙarshen zango. Duk da lokacin Hamza ya karɓa ya yi mata tracing, ta samu sauƙi. Amma sam ta kasa yarda da cewa wai saura kwanaki 20 suka rage a ɗaura aurenta. Sai take ganin komai ya cakuɗe mata. Ga Hamza aiki ya yi wani irin riƙe shi, komai ya bari a hannunta. Dan Dimples da babu nema suka hidimar fito da anko. Sun sha wahala kafin su yanke hukuncin anko kala biyu. Atamfa da za a saka a gurin kamu, sai kuma wani leshi da za a saka wajen dina. Wannan ma bata bi ta kansu ba. Nata kuɗin ma su taɓa. Ita tun saura wata 2 bikin take duba leshina a Fabric Castle. Har ma ta ɗauki lambar wayar masu shafin, kuma da alama mutane sun yarda da kayanta. Ta ga hotunan amare da dama da suka sayi kaya a wajenta, cewar abin da suka siya shi aka aika musu da shi. Dan ba sosai take yarda da siyayyar online ba, amana ta yi karanci a cikin mutane yanzu. Amma tabbas akwai kayayyaki daga leshi zuwa atamfofi irin wanda ba ko ina ake samun su ba. Kuma gashi tana son komai nata ya fita daban. A nan ta yi wa Wahidan magana, ta tura mata da kaluluwan leshi da atamfofin da take so. Hamza ya taya ta zaɓe, din da shi ma duk shaddar da ya siya, tare suka yi zaɓi wanda zai dace da duk kayan da za ta saka.
Babu yadda anti bata da ita ba akan a sayi kayan a nan Kaduna, ita ma ta san mutane, amma Hindu ta ƙi. Anti, har na yi magana fa da baba, ya ma bani kuɗin. Cewar Hindu, dan baba ya kira ta ya ji ita da me da me ta zaɓa, ta kuma nuna mishi. Da antin ta yi mishi magana sai cewa yake ƙyale yarinya da zaɓinta dan Allah. Ke abin da zaki so ba lalle ne ya mata ba, kuma kin san kayansu na zamani. Shi yasa anti ta koma gefe ta saka musu ido. Ƙiri-ƙiri baba yake nuna Hindu ta fi mishi kowa a gidan, har sai da antin ta dinga jin babu daɗi. Tunda da Hindu da Kadi za a yi bikinsu lokaci ɗaya. Amma kai tsaye baba yake kiran Hindu yana tambayar ta zaɓinta akan abubuwa da dama. Duk da Kadi tana nuna hakan ba komai ba ne, anti ta san mama ba za ta ji daɗi ba. Kawai dai idan aka ce baba da Hindu ne, babu wanda ya isa ya ce wani abu. Shi yasa kowa ya ɗauki ido ya saka musu. Yanzu ma Hindun na ɗaki a zaune, ta shiga Instagram. Wani biki ta fara cin karo da shi. Ita gaba ɗaya bikin Abdulhafiz ya dakushe mata ƙyallin duk wasu bukukuwa da take cin karo da su. Ba dan bata taɓa ganin bikin da ya fi nasu Abdulhafiz ba, tunda Allah ya yi ta mai bin shafukan manyan mutane. Amma nasu ne an yi shi cike da nutsuwa, ga kuma irin kalar shigar da suka yi. Akwai kuɗi don kuɗi, amma sarauta da take tattare da shagalin bikin na ɗaya daga cikin abin da ya ƙawatar da ita sosai da sosai. Kuma lokacin da rashin tausayi, duk da a Kaduna yake da zama da matar shi, amma sai Hamza suka bashi sati 2 tunda aiki suke a Kano a lokacin. Shi yake kula musu da sauran ayyukansa na nan Kaduna, shi da Abdallah. Ita yinda sai take ganin sati 2 yayi kaɗan, dan tana so idan nasu ya zo, a ba su fiye da haka. Ta san yadda Hamza yake rawa ƙafa a kanta, ko wata ɗaya aka ba su wuni zai yi a cikin gida. Yadda za ta dinga zuba sangartarta, tafiya ma a cikin gidan ba sosai za ta riƙa yi ba, sai dai ya ɗauke ta. A ganinta idan mata ba su more wannan damar da Allah ya ba su a lokacin amarci ba, ai an gama da su. In dan Hamza ne, yanayin soyayyarsu ma, har su tara yara ba za ta wuce sunguma a wajen shi ba. Murmushi ta ita kaɗai tana sadda kai, cike da jin kunyar irin tunani da sake-saken da take yawan tsintar kanta a ciki tun bayan da aka tsaye da lokacin aurensu. Balle kuma yanzu da abu ya matso kusa. Sosai take hasashen yadda rayuwar auren nasu za ta kasance. A a a a a sannu Hindu. Wai na ce sannu Hindu. Eh, lalle burin naki mai girma ne. Haka kika ɗauko dala ba ganmu? Taɓ. To anya, abokan hira, anya ba burukan Hindu ne suka kashe mata aure ba kuwa? To, mu dai muna biye mu ji dalili. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.